To wannan fasali ne wanda wannan fasalin muhimmi ne, domin malamai da yawa suke cewa so da yawa ibada tun daga istinja'i ne ake barota. Ibada so da yawa tun daga tsarki ne ake barota, domin idan tsarki bai inganta ba, tun mutum ya yi bawali amma bai tsarki yadda ake nema ya tsarkin ba, ya sai ya zamo tun daga nan an baro ma alwala ko an baro sallah tun daga nan. Shi yasa aka samu wani masanin Allah yake cewa ni duk wanda ya lamince min cewa zai kula da wajen tsarki, to na lamince masa cewa sai ya samu saduwa da Allah. Saboda da yawa mutane daga nan ne ake fara tozarta sallar gaba ɗaya. Al-istinja'u tsarki wajibi ne, wato a tsarki idan aka yi bawali ko aka yi ga'iɗi, to haka wajibi ne. Me ake kira tsarki? Wa huwa gasulu mawri'il hadasi, shine a wanke bigiran najasa da ruwa, wato inda kari ya fito daga gare shi, kamar inda ya bawali to mafitar bawalin ya wanke ta, ko kuma inda ya tsuguno to mafitar tsugunon ya wanke, to wannan ake kira istinja'i. Ana yin tsarki daga dukkan abin da ya fito daga mafita ta gaba da mafita ta baya ta fuskar al'ada, banda wanda yake ya fito ba ta fuskar al'ada ba. Shi yasa banda kamar tsakuwa, da ce mutum tsakuwa za ta fito daga duburarsa, to wannan ba a shar'anta ya istinja'i ba, illa iyaka an ta fito da wani ɗanyanta ko ruwa ruwa, to sai dai ya wanke wannan ruwan, amma dai ba istinja'i ne zai ba, tunda fitowar tsakuwa ba mutane ba ne. Banda rihi, wannan ba a yin istinja'i daga gare shi, saboda hadisin manzo sallallahu alaihi wasallama, laysa minna man istanja min rihin, wanda ya istinja'i sama da fitar rihi to ba tafiyar mu ɗaya da shi ba, ba tafiyar mu ɗaya da shi ba. Sifarin da ake yin istinja'i shine ya fara da wanke hannunsa, wato jika hannunsa na hagu. Malamai suka ce irin yadda mata suke jika wato abin ɗiban abinci, irin yadda suke jika mara kafin su fara ɗiban abinci da ita, don kada abincin ya liƙe da jikin mara, ya liƙe a jikin mara kafin a ce ta gamu da najasa. Sannan kuma bayan nan sai ya fara da wanke mahallin bawali, ya fara wanke mafitar bawali. Sannan bayan ya wanke mahallin bawalin, ya ciro zuwa wanke mahallin gaidi, ya ciro zuwa wanke mahallin gaidi, ya zuba ruwa bisa hannunsa ta hagu, yana mai wanke wajen da hannun tasa ta hagu, ya saki jikinsa kaɗan, ya saki jikinsa kaɗan. Wayujidul arka, ya kyautata dirje wajen kuwa, ya dirje wajen da gaggawa, da wato da yi kai tsaye, kada ya ringa yi da sannu sannu har sai ya tsaftace wajen. Sannan kuma bayan ya gama sarai sai ya wanke hannunsa da turbaya, sa hannun a turbaya ya dirje ko abin da ya kama da turbaya. Neman kuɓuta daga najasa wajibi ne, wajibi ne kafin a yi tsarki a tabbatar duk abin da yake mafitan nan guda biyu ya gama fitowa sarai. Ba daidai ba ne a yi tsarki alhali ga ragowar ɗigon bawali bai gama fitowa ba, ko a ce za a yi tsarki ga ragowar ɗigon gayaɗi bai gama fitowa ba. Wajibi ne a yi istibra'i. Shi ne neman fitowar baki ɗayan abin da yake cikin mafitan guda biyu na daga najasa. Sifarin da ake yi daga bawali shi ne sanya zakarinsa tsakanin yatsansa biyu, sababa da ibhama, wanda wannan ake kira saltu, saltu wato matso bawalin.
Ya cuɗar da su fahimmin rahu ma ya cuɗar da su ni daga gindin zakarin har zuwa kan bawalin zakarin.
من حسن. وينتره.
Ya kakkaɓe shi kuma.
يفعل ذلك ثلاثة
Zai yana aikata wannan da saltu ɗin da natarun har sau uku.
بخفة
Amma fa ba da tsanantawa ba, da sauƙaƙawa wajen matso bawalin ko kakkaɓewar.
في السلك والنفس.
Don an ce tsanantawar yana cutar da gaba, yakan cutar da gaba.
ويجب غسل الذكر كله في المزي.
A wajibi ne a wanke zakari gaba ɗaya idan ba wato mazi ya fita daga mutum. Idan mazi ya fita daga mutum to wajibi ne sai ya wanke zakarinsa gaba ɗaya.
وفي وجوب النية في غسله قولان.
Amma wato shi ko yana fita ne da jin daɗi ta al'ada, ko da a ce zakari bai ɗaga ba, don aka samu fitar mazi wajibi ne a wanke zakarin gaba ɗaya. To, wa fi wujubin niyyati fi gaslihi qawlani, an samu zantuka guda biyu a cikin dole ne in mazi ya fita daga mutum zai wanke sai yayi niyya ko ba su wajibi ne sai yayi niyya ba. Wato wanda suke mashhurai, kowanne a cikin mashhurai. Malamai suke cewa shi wanda mazi ya fita daga gare shi ya wanke dukkanin zakarinsa da niyya, to kaulan wahidan an sami ittifaki cewa sallarsa ta yi. In yi alwala ya sallah, sallarsa ta yi kenan. Inda ta fuskar wannan maziyin ne. Amma idan ya zamo ya wanke dukkan zakarin amma ba niyya, ko kuma ya wanke ba'ari da niyya, to a nan akwai zantuka guda biyu masu shura, amma zancen da ya fi rinjaye a ciki shine cewa sallar tasa ta yi. Ehen, to inda ya wanke ba'ari ko ba niyya, to wannan akwai zantuka biyu, amma a nan zancen da ya fi ƙarfi shine cewa sallar tasa ba ta yi ba.
نعم.
To.